Sannan ka duba gurin jifa, kamar aikin hajji kakaf a ranar aka fi yin kabarbari. Ka duba kowane Alhaji in zai jifa zai Allahu Akbar, tsakuwa ta ɗaya ke Allahu Akbar. Yanzu a ranar 10 ga wata su a can ba sa sallan idi, amma har kaji Alhaji ya ce ya tafi Makka har ya samu idi, to kamar yayi hajijiya ke. Manzon Allah shi da kanshi sallallahu alaihi wasallam yayi aikin haji, wallahi bai sallan idi ba. Sallan idi akan masu aikin haji, domin kuna ina ya ma za a ce har ka je Makka ka samu sallar idi, mana ka yi buga-buga ke. Ƙa'ida kana nan Muzdalifa za ka ta addu'a kafin rana ta fito. To kafin rana ta fito za ka bar gurin, kuma ka bar gurin ba Makka za ka tafi ba, ina za ka je? Mina. To kuma Mina dukkansu masu aikin hajji ne, babu sallar idi a wurin. Kamar har mutum ya tafi ina? Makka, kaga ya cilla ke, Alhaji cillau ke har ya kai. To ka duba a ranar kabarbarin da ake ma Allah, kowane Alhaji a can zai yi guda bakwai bakwai. Sannan wanda ba su tafi ba kuma za su fita sallar idi, liman zai ja mu da kabarbari nawa? A kabbaran a raka'an farko kabarbari guda bakwai. Kuma kafin ya iso sunna ita ce me? A ta kabarbari. Amma duk da cewa masallatanmu mun saba da me? Mun saba da wa'azi. Kaga mun cinye makabbara haƙƙinta, kuma Allah bai tambaye ka. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamd. Amma akwai masallatai tsararu da kawai su sun yi maintaining, kawai ayi kabarbari, in shiru ma za ka yi kai shiru. Amma dai masu yin kabbara suna yi. Kuma haka za ka ga a Makka Madina suke wallahi. Ba wani mai wa'azi, duk da cewa suna da jigajigan malamai, amma ba wanda zai tsaya wai jama'a innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu, la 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 la. Guri ne na kabarbari kawai. Ladan zai kaga ya ɗauki speaker, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Za ta yi har sai liman ya zo. Liman yana zuwa kuma sai ya saki Allahu akbar, sai ya kabbar Allahu akbar. To kaga kenan irin jinsin ibadan da suke yi a can irin shi muke a nan. Yanzu su da sassafe sun yi addu'a, kaga mu ma mun yi sallar asuba mun yi addu'a. Kuma maybe kana zaune ma a masallaci kana ta ci gaba da addu'a, maybe ma addu'ar ka ta fi tashi yawa, domin shi ba a bashi lasisi ya tsaya a nan Muzdalifa har rana ta fito ba. Amma kai an baka lasisi kana zaune a masallaci bayan ka yi sallar asuba ka ta ambatan Allah har fitowar rana. Kaga zikirin wa zai fi yawa kenan? Maybe na kai da baka je ba, naka maybe ya fi nashi. To kaga akwai kabarbari. Sannan kuma har yanzu kabarbari gurin jifa ranar 11, 12, 13. Okay. Darasi na biyar, al-i'lamu bit-tauhid fi rak'atay tawaf. Yanzu kai tawafin da muka faɗa ko ba wanne ne? Tawaful umra kai? Tawaful umra shi menene? Rukuni ne. To sai ka je bayan maqamu Ibrahim kai raka'a biyu. Ko kuma kai tawaful ifada, shi kuma rukuni ne a ina? A aikin hajji, shi ma sai kai raka'a biyu. Ko kuma zaka bar garin Makka sai kai tawaful wada, kana yi shi ma sai kai raka'a biyu. To ka duba a rakoyi guda biyu na akwai tauhidi, gangariyar tauhidi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gama a raka'an farko da zai yi sallah na raka'atai tawaf, sai ya karanta me? Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, duka aka kira kafirai. La a'budu ma ta'budun, bana bautata ma abin da ku kuke bautatawa. Wala antum abiduna ma a'budu, kuma ba za ku bautata ma abin da nake bautatawa ba. Wala ana abidun ma abattum, sai wala antum abiduna ma a'budu, kai lakum dinukum, ku je ku yi addinin waliyadi, an gama. Kada tsantsan tauhidi.
Sai kuma a raka'a ta biyu ka karanta me? Ka karanta Suratul Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Kaga ana ta gaya maka cewa tauhidi. Qul huwallahu ahad. Bukatun mu gurin wa za mu kai? Allahu samad. Ma dai wani zai ce aka kai gurin manzon Allah. Allahu samad, ina ka bar Suratul Ikhlas? Ka kai gurin Allah kawai. Kuma manzon Allah ne yake gaya mana idza sa'alta fas'alillah, shi dan aikin Allah ne. Sai zaka roƙa, roƙi Allah kawai. Wa idza sta'anta fasta'in billahi. Kajin ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaba cikin tauhidi. Kuma ka duba yadda Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana, ku mutane kuna tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah ce fa inni qarib, bamiri yana koma ga Allah. Ujibu, waye ujibu? Waye ke cewa ujibu? Allah ne ko manzon Allah? Ashe ma maganan duka dai da sauke. Ujibu da'watad da'i idza da'a. Amma kana so Allah ya amsa maka, falyastajibu li. Amma shi manzon Allah yana raye, in ka je gurin shi ce ya Rasulullah, ka roƙa mun Allah, in har ya sa baki an gama. Eh, an gama. Ya Rasulullah, ka roƙa mun Allah ya bani kaza, an gama. Ya Rasulullah, ka roƙa mun Allah, ko ya Rasulullah, ga ido na an cire. Ya Rasulullah, za a yi ce kawo idan, sai kai fit, shikenan. Sai dai idan ma ya fi wanda aka cire din da aka mayar da shi, kaga shi likitan likitoci ne, sai ya fi wancan kyau kuma. Ya Rasulullah, babu ruwa, ka roƙa mana Allah ya saukar da ruwa. Kuma ga shi da sauƙin kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tsantsan tawazu. Amma kai yanzu limamin unguwanku aka mai haka, ya rasul, manzo Allah yana khutba fa, ya Rasulullah, halakatil amwal wa inqata'atis subul. Ya Rasulullah, roƙa mana Allah ya saukar mana ruwa. A ga limamin unguwanku ne ya ku yi waje da shi. Amma manzo Allah kawai kuma sai dakatar da sallallahu alaihi wasallam, ya dakatar da khutban. Eh, kawai fara addu'a, Allahumma aghithna. Da wannan ana khutban juma'a, in liman zai istisqa'i shine yake daga hannu jama'a, Allahumma aghithna, mu ma sai mu daga. Amma yana wata addu'a can, Allahumma hdina fi man hadait, shi kadai zai daga yatsan shi. Ni ba ruwa na in daga hannu yatsa haka. Amma da yawa zaka ga mutum a masallacin juma'a kuma Ahlus sunna, liman ya fara Allahumma hdina fi man hadait, sai ga yana daga har da girgizawa.
Saurin zuwa kenan.
Kira tafi saurin tafiya. A'a. Allah ba a daga hannu liman yana addu'a ranar juma'a, sai dai in zai mai istisqa'i kawai. Kai ka takaita kawai amin shike. Ka sa amin insha Allah duk da kai ake. To kaga kenan ana karantar da mu tsantsan tauhidi, Allahu samad. Kuma ya Allah yake lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan raka'a ta biyu ke. Da wannan surar ka duba, wa fi hadhihi sura al-i'lan bi anna din al-islam la yukhalituhu shay'un min din ash-shirk. Yana nuna maka cewa addinin musulunci daban, addinin shirka daban. Haka Ibnu Ashur yake faɗa a cikin At-Tahrir wa Tanwir. Ibnu Kathir shi ma ce fa hadhihi sura suratul bara'a. Mana bara'a shine an yi baran-baran. Mu musulmai mun yi baran-baran da wanda suke kafirai. Wannan darasi na nawa kenan? Darasi na biyar. Darasi na shida daga cikin darussa na da za mu samu a cikin aikin hajji akwai at-tarbiyatu ala du'a. Tarbiyya akan addu'a. Zaka tafi Makka to lallai kayi sifiyar me addu'o'i masu lafiya. Daga cikin addu'o'i da zaka samu a gurare daban-daban, gurin farko kana dukkan dutsen Safa, zaka sauke kwantenonin da ka tafi da su da addu'o'i. A kwantenoni da muka ƙirga sai muka samu oke, zaka yi tsayuwa huɗu ne akan dutsen Safa, kuma duk tsayuwa zaka maimaita addu'a sau uku. Oke, to kaga zaka yi tsayuwa huɗu, addu'a sau uku uku, 3 times 4, addu'a dozin ɗaya akan Safa ke. Tsayuwar da ka fara Da tsayuwa na biyu, da tsayuwa na huɗu, da tsayuwa na shida, shine akan yina akan Safa. Maimaita tsayuwa na farko da baka fara komai ba tukunna, da kace inna safa wal marwata min sha'irillah, da ka tsaya akan dutsen ce abda'u bima ba da Allahu bihi. To a gurin zaka yi la ilaha illallah kafin ka fara motsawa kenan, sai kai tauhidi kafin ka fara motsi. La ilaha illallah la sharika la lahu mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. To sai kai addu'a, ka maimaita, kai addu'a, ka maimaita, kai addu'a. Kaga kenan addu'ar ka uku kenan. Don ka zo Marwa ma haka, a Marwa tsayuwar da zaka yi shi duka zaka samu witiri witiri ne. Okay, tsayuwanka na ɗaya da tsayuwanka na uku. Kaga na biyu yana ina kenan? Yana kan Safa. To amma na ɗaya yana ina? To sai na biyu yana ina? Shafa'in da ya bar mana shi kawai akan Safa, witiri kuma ka bar shi akan Marwa. Kaga na ɗaya yana Safa, na biyu fa Marwa, na uku fa? Eh, na uku. Eh, a na ce duka tsayuwan Safa shi witiri ne, duka tsayuwan Marwa shi ne witiri ke. A na Marwa shi ne witiri, yawa na Safa shi ne mai shafa'i. Yanzu na farko da muka taho, to kaga shi ne tsaye kenan a Marwa ke. To na biyu yana kan Safa, na uku yana kan Marwa, na huɗu Safa, na biyar Marwa, na shida yanzu tsayuwan Safa, Safa ya kare ke. To na bakwai Marwa. To za ka duba in kai calculating addu'a 12 ka maimaita su dozin ɗaya akan Safa, dozin ɗaya akan Marwa. Da wannan muka fara da na biyu da na huɗu da na shida Safa. To tahowar farko da muka yi na ɗaya, na uku, na biyar, na ƙarshe Marwa ke. Amma ka zo ka samu ka fara da Safa ka ƙare da Safa, akwai ero a wurin ke. To kaga sa'in ka bai tafi daidai ba. In an samu ero, duk abin da aka samu ero, ero. Waya ce sai ta ce ma ero, ka sa cajin, ka sa caja ya ce ero. Za ta yi ko?